Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓan bashi, babu shakka, hatta a wajen Yahudawa. Wannan gaskiya ne. To lokacin da Bayahudan ya ji, sai ya ce, ni ba zan rabu da kai ba sai ka biya ni. To shine sai Ibn Ali ya ce faqala, sai Bayahudan ya ce idan, sai Annabi ya ce idan ajlisu maka, to sai mu zauna tare kenan, tunda na ce maka banda abin da zan baka, ka ce kuma kai ba za ka rabu da ni ba, kaga kenan ne muri ka zauna. Fajalasa ma'ahu, ya zauna.
Alarama, sai wata magana kuma.
Na'am.
Wani mugun bayani, in ma baka taba jin shi ba, yau ka ji shi.
Subhanallah.
Ka san ai mun sha kawo muku hadisi da ake cewa wai an ce manzo Allah ya rasu ya bar bargon shi jingina wurin Bayahude ko?
Ƙwarai ko.
Eh, hadisin nan wanda aka yi ma annabi ƙarya. To wannan shi kuma bayanin cewa aka yi shi wai annabi ya taɓa cin bashi wurin Bayahude, da bai biya shi ba, Bayahuden ya zo ya tsare shi, ya turke shi. Da ya turke shi, sai da annabi wai ya wuni wurin, ya kwana wurin, duk salloli biyar ɗin nan nan ya yi su, Bayahudan ya tsare shi, ya hana shi shiga gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh?
To.
Ibnu Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya, juz'i na 6, shafi na 24. Sannan kuma Dala'ilin Nubuwa, shi kuma lil Imam al-Baihaqi, na Imam al-Baihaqi, shi kuma a juz'i na 6, shafi na 499. Kuma kan ma in karanta hadisin ku ce na yi ƙari, bari in sa malamin ku da kanshi ya karanta muku hadisin.
Gaskiya ne.
Eh, wannan kissa bari in sa malamin ku da kanshi ya karanto kissa ku ji ta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓan bashi, babu shakka, hatta a wajen Yahudawa. Wannan gaskiya ne. To lokacin da Bayahudan ya ji, sai ya ce, ni ba zan rabu da kai ba sai ka biya ni. To shine sai Ibn Ali ya ce faqala, sai Bayahudan ya ce idan, sai Annabi ya ce idan ajlisu maka, to sai mu zauna tare kenan, tunda na ce maka banda abin da zan baka, ka ce kuma kai ba za ka rabu da ni ba, kaga kenan ne muri ka zauna. Fajalasa ma'ahu, ya zauna tare da Annabi. Fa salla Rasulullah fi zalika al-mawadi, a wannan gurin sai Annabi ya sallan azhur, la'asar, magariba, isha'i. Annabi ya kwana, dan ba Yahuda ya ce ba zai tashi ba, ba zai bar shi ba. Da ba Yahuda ya ce ba zai bashi ba sai an biya shi bashin sa. Annabi ya ce to ba zan shiga gida ba, mu zauna ana. Shi da manzon Allah dare wurin ibadarsa ne. Wa kana ashabu Rasulillah, da sahabbai sai su zagayo, wani ya zo ta kunnan ba Yahuda ya ce za ka gamu da ni, wa ya tawa'adunahu, ma zai faɗa a hankali don kar Annabi ya je. To ana nan Annabi da ya kwana, kaga an samu awa 24, a zahar, la'asar, magariba, isha'i, ya kwana a gurin da ba Yahudi. Fa fatina lahu Rasulullah. To amma daga ƙarshe saboda yawan sahabban, dan labari ya fi gari, Annabi ya kwana masallaci saboda wani matsiyacin ba Yahudi wai ya hana shiga gida dan yana bin shi bashi. A'a, sai wannan ya taho, za mu haɗu.
Kai, kazamta ta kai kazamta.
Kai ƙazanta.
To yanzu tambayar da zan yi maku don darajar Qur'ani, wannan shi mugun kissa wani amfani za ta yi wa musulunci?
Ba ta ko alama.
Kuma ƙarya ce ziryan. Allah ya gaya mana, mu annabi mu Annabi Muhammad, Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana, alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada, sai ya ce maka wa wajadaka a'ilan fa'agna. Shin Allah bai same ka baka da shi ba, fa'agna, sai ya wadata ka, ka zama mai wadata? Sahabbai ma gidan manzon Allah suke shiga su ci abinci fa.
Ƙwarai ko.
Illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu fa. Shiga suke su ci abinci gidan manzon Allah.
Ƙwarai ko. Kuma
To amma yanzu kuma buyut aka ce gidaje ne, ba wai gida ɗaya bane.
Gaskiya ne.
To amma yanzu shine zaka ce wai ba Yahude wai ya bi annabi bashi, wai annabi bai biya shi ba, har ba Yahudan nan ya zo ya tsare annabi sai da suka yi awa 24, dukkan salloli biyar nan ya yi su, ba Yahude ya hana shi ya tashi sai ya biya shi. Kuma wai duk sahabbai maimakon su haɗo su biya, sai dai su riƙa cewa wallahi sai mun haɗu da kai, suna mashi barazana. To wai ina sahabban da ake ta bada labari ana cewa masu kuɗi ne, mawadata ne, kuma wanda aka ce mai kuɗi ne an ce shine farkon yin imani, tunda har aka ce ga sahabbai suna ta zowa ko suna mashi barazana su waɗannan sahabban.
Ƙwarai ko.
To kaga kenan sahabban suna da yawa. To ku da kanku kuma kun karanta mana kun ce sayyidina Abubakar shine farkon yin imani, kuma an ce mai kuɗi ne, ba mai kuɗin shi. To ya aka yi ba a biya bashin ba?
Kuma da rayuwar shi yana.
Kuma da rayuwar shi, tunda an ce shi ya zama halifa ai bayan rasuwar manzon Allah, kenan yana raye. To ya aka yi bai biya ba?
Ƙwarai ko.
Ya aka yi bai biya ba? Ku kuka gaya mana da sayyidina Abubakar kun ce mai kuɗi ne, ba mai kuɗi kamar shi a lokacin. To kuma shine farkon yayi imani, kuma har annabi ya rasu ya bashi, aka ce shine ya zama halifa. To ya aka yi aka gaza biyan bashi, wai aka turke annabi? Yanzu ku kuna so ku gaya mana kenan taurin bashi gare shi?
Wani saƙo kuke so ku isar mana a wannan labarin?
Haka suke ne.
Kai, yanzu shikenan kuma wai dole ni ya haya masu kawai sai na yarda da wannan. Ha, ba wane kai, wallahi ƙarya kake yi. Wallahi na je ji tatsuniya, amma na san ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, kuma baka ƙarya.